Biyu.
Na'am.
Musamman gaban nan da ka ambata wanda ka ce yawanci ba a sani ba, kila uwa ta ce idan ɗa bai saki matansa ba za ta tsine masa da abin da ya kama da haka.
Matarsa ba, za ta tsine masa.
To a daidai nan gaban, akramakallahu, ya kake ganin abin a addinance? Misali, ganin masu kallo sarau za su ce ai uwa an ce a mata biyayya, sai da manzo sallam aka tambaye shi ce uwa, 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 sannan ya zo kan uba.
Haka ne.
Sannan da yawa kuma sun ɗauka ɓangaren addini na cewa namiji aljannin shi yana ƙarƙashin iyayen shi. Ya za mu kalli wannan kuma da umarnin da za su abin Na'am.
To duka nasin baya cin karo da juna. Dama asali shine la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf.
Ya salam.
Shine kuma a cikin Alqur'ani Allah ya ambata mana cikin Suratul Luqman, Allah ya ce wa in jahadaka, iyaye fa da aka ce wa bil walidaini ihsana, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ai wa ahsinu lil walidaini ihsanan. To sai Allah ya ce iyayen nan dai da aka ada ibada ta da kuma yi musu biyayya, sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tud'ihuma, amma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai. To zaka duba ka gani wannan zaman da kake kana son ta, tana son ka, idan mahaifinka ko mahaifiya suka nuna maka sai ka musu wani abu da suke so na rashin kyawun zamantakewa ta hanyar rabuwa, to wannan ba za ka musu biyayya ba. Domin aure ai ayatin lahi ne, ayoyin Allah ne. Kaga idan kai musu biyayya a nan ka saba dokar Allah. Matukar dai tana son ka, kana son ta, kuma ba wani laifi kuke na saban Allah cikin zamantakewa ba, domin ai biyayya kuke na umarnin Allah da manzansa.
Kwarai da gaske.
To kaga a nan ba zai yiwu a taba cewa in ka ƙi masa biyayya ka saba wa Allah ba, bal in ka ƙi masa biyayya ne ma kai biyayya ga Allah.
Allahu akbar.
Wannan shine zance mafi inganci.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.